NNPC ta ƙaddamar da tsarin samar da iskar gas na ƙasa, ta nufi samar da tankokin LPG miliyan 20 zuwa shekara ta 2030. Muna roƙon ku ku share ɗin wannan bidiyo. Kamfanin man fetur na ƙasa NNPC Limited ya ƙaddamar da shirin samar da iskar gas na ƙasa, wato Gas Master Plan GMP 2026, wani shiri da aka tsara domin ƙarfafa masana'antu, bunƙasa tsaron makamashi da kuma jawo manyan masu zuba jari a ɓangaren gas a Najeriya. An ƙaddamar da shirin ne a ranar Juma'a a hedikwatar NNPC da ke Abuja. Haka kuma NNPC ta bayyana shirin samar da tankokin iskar girki LPG miliyan 20 zuwa shekara ta 2030, tare da faɗaɗa shirin samar da LPG da tankokinsa. Taron ya haɗa da manyan masu ruwa da tsaki, inda kuma aka rattaba hannu akan yarjejeniyar haɗin gwiwa ta ƙungiyar masu samar da LPG. Ministan albarkatun man fetur na ƙasa ɓangaren gas, Ekperikpe Ekpa, ya bayyana cewa GMP 2026 na nuna sauyi daga tsara manufofi kawai zuwa aiwatarwa mai tsari da kasuwanci, tare da haɗin kai a dukkanin ɓangarorin masana'antar gas. Ya ce gas na taka muhimmiyar rawa wajen tsaron makamashi, sauya makamashi da bunƙasa masana'antu bisa shirin wato shekarun gas 10, Decades of Gas Initiative, na gwamnatin tarayya. A nasa ɓangaren, shugaban kamfanin NNPC Limited, Bashir Ojulari, ya ce Najeriya na da kusan trillion cubic feet TCF 210 na gas da aka tabbatar, tare da yiwuwar ƙaruwa zuwa TCF 600, lamarin da ke sanya ƙasar cikin manyan ƙasashe da ke da albarkatun gas a duniya. Ya ƙara da cewa shirin GMP 2026 an tsara shi ne domin wuce ƙudurin shugaban ƙasa na ƙara samar da gas zuwa biliyan cubic feet 10 a rana nan da shekara ta 2027 da kuma biliyan cubic feet 12 a rana nan da shekara ta 2030, wanda ake sa ran zai jawo jarin sama da dala biliyan 60 zuwa shekara ta 2030. Ojulari ya ce shirin ya fi mayar da hankali akan rage kuɗaɗen inganta aiki da kuma sauya albarkatun gas daga matakin 3P zuwa matakin 2P, tare da ƙara samar da gas ga wutar lantarki, CNG, LPG, mini LNG da manyan masana'antu. Shugabannin masana'antar man fetur, ciki har da ƙungiyar masu zaman kansu a fannin harkar mai da gas da kuma OPTS, sun yaba da shirin tare da tabbatar da goyon bayansu ga NNPC wajen aiwatar da GMP 2026. GMP 2026, wanda ya samo asali daga Nigerian Gas Master Plan na shekara ta 2008, ya yi daidai da shirin Decades of Gas, kuma ana sa ran zai zama babban ginshiƙin bunƙasa ɓangaren gas a Najeriya cikin shekaru 10 masu zuwa. Ta masu sauraron mu, mai za ku ce dangane da wannan shiri da gwamnatin Najeriya take shiri kafin shekara ta 2030?